من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Iyayenmu mata da ‘yan uwa mata masu girma, masu albarka, masu daraja, sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna yini na shida na azumtan wannan wata mai albarka, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wadda ta yi daidai da 28 ga watan uku, haihuwar Annabi Isa shekara ta 2023. A wannan majalisi, majalisu Anas ibn Malik, masallacin da aka fi sani da masallacin Alhaji Tukur Metaya, wanda ke yankin Makera a garin Rigasa, kuma a ƙaramar hukumar Igabi, sa'an nan a jihar Kaduna ta Najeriya. Allah muke roƙo ya sadar da mu da dukkan alkhairai da ke cikin wannan yini. Kafin zuwa mu wannan karatu, akwai abu na tabarai da ya faru musamman ga mutanen da ke Rigasa da mawajen Rigasa, shine na rasuwar ɗaya daga cikin manya-manyan limaman Juma'a kuma limaman khamsu salawat, wanda iri na mun taso mun same su a wannan fage na yi wa sunna hidima da yaɗa sunna da tsayuwa a kanta da karantarwa da jagorantar sallah. Ina jin ko aljani ne a Rigasa ya san waye wannan limamin, domin duk ranar Juma'a za ka iya saurare ka ji masallatai da yawa an kare sallah, amma za ka ji shi bai kare sallah ba, saboda duk ranar Juma'a yana ɗabbaka wata sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine karanta suratu Sajda a raka'a farko da karanta suratu Hal Ata Alal Insani Hinun Min Ad-Dahr Lam Yakun Shay'an Madhkura. A sani na da shi, a sani na da shi, babu Juma'a face wannan su yake karantawa, saboda sunna ta yadda a karanta su ranar mai, to shi kuma ya yadda ya mutu yana tabbaka wannan sunna. Shine Imam Malam Umar Fatika, limamin masallacin Naira Road, wanda ke haɗe da makarantar Ihya'u Khamsu Salawat, kuma limamin Juma'a na masallacin Zaria Road, wanda aka sani masallacin Juma'a na me na Zaria Road. Dawon muke da wuya yanzu, mun dawo ne daga yi masa sallah, kuma an wuce makabarta. Ba mu samu mu wuce makabartan ba saboda zuwa karatu, daga sallah sai muka yi wannan. Shekaran jiya na buɗe waya bayan na koma daga nan, sai na ji an ce malam yana 44. Ina yin la'asar sai na umarci ƙanina da mu wuce 44. Allah ya sa na je 44, na same shi a accident and emergency, inda ake cewa A and E. Na same shi a wurin, aka ce masa ni ne. Ya buɗe ido amma baya magana. Ya buɗe ido baya magana. Ya masa addu'o'i, na roƙa masa Allah gafara, Na roƙa masa Allah kafara, wannan ciwo ya zama masa kafara daga wa zunubansa. Na kamo hanya na dawo. A jiya ne ta ganin posting ana cewa jiki dai yayi tsanani, a sa shi a addu'a. Yau bayan sallar asubahi da kama awa ɗaya, in ɗauko waya tana silent, in buɗe kawai sai na ga message. Ina dubawa sai na ga an ce Allah ya masa rasuwa. To muna roƙo Allah ya sa aljanna makoma. Allah ya sa aljanna makoma. Farko dai ya samu riba da yawa. Ya mutu a wanda yake ma addini hidima iya rayuwarsa. Yub'athu kullu ahadin ala ma mata alayhi. Zai tashi akan abin da ya mutu akan sa. Bai san komai ba sai yi ma addini hidima. Abu na biyu, ayoyin da ya dinga zubewa yana karanta su, yana tsera ma da mutane sallah, sai sun masa shaida gobe kiyama. Abu na uku, ya tsayu akan mimbari yana isar da saƙonni zuwa ga bayin Allah shekara da shekaru. Wannan kadai ya ishe shi girma, ya ishe shi daraja. Abu na huɗu, mutum ne mabiyin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyar, ya bar baya mai kyau, domin ya haifi ɗa Muhammadul Amin Umar Fatika, ɗalibi ne da ya karatu a jami'ar Madina, kuma ya digirinsa na farko. Ɗaliban Anas za su iya tunawa, ko wani bawan Allah da ya kawo wasu ƙur'anai a cikin jaka, irin ƙur'anin nan da ake ɗaukan alƙalami a ɗora ya dinga wa, kun gane magana ai, yana maka karatu ɗin nan. Ya kawo su ina jin kaman guda 8 ko 10. Shi ɗan ya ce ga nan a tantance ɗalibai a matan aure a lokacin, tantance ɗalibai a raba musu. Ha a cikin ɗalibai yara 'yan mata akwai wanda ta samu guda ɗaya cikin ɗalibai na babban aji. Kamar da cikin matan aure akwai wanda suka samu wannan abin da yawa. Saboda haka wannan ɗa yana nan Muhammadul Amin. Wani abin da zai baka sha'awa, akwai malama Hajara da take saman taro-taro, tana da islamiyya, tana zuwa nan Riyadu, tana zama a layin gaba, malama Hajara. Ɗan nan, ɗan Malam Umar ɗin nan, dawon shi da ya daga Madina, ya nemi wani wuri yana so ya gina azuzuwa ƙwaya biyu, shi ɗan da kansa. Aka yi sa'a aka dace da makarantar malama Hajar. Wuri ne ba za a tashi ba, in an gina an gina. Haka da kansa ya je ya ɗauki ma'aikata ya sai musu kaya, suka gina azuzuwa guda biyu har da ofis a makarantar malaman Hajar. Ga shi baban namu da Allah ya marasuwa, ga shi nan liman Malam Umar Fatika, malam yana nuna muku shi a waya. An gan shi? Juya can ba su gani ba malam. Kun gan shi ko? Kun gan shi? To shi ne Malam Umar Fatika. Allah muke roƙo ya masa rahma. Allah ya sa aljanna makoma. Shi yasa nace muku ya bar baya mai kyau. Ko babu komai, abin da manzo Allah ya ce awwaladin salihin yaɗu lahu. Ka mutu ka bar ɗana mai na kirki wanda zai dinga maka wa addu'a. To wannan yaron ba addu'a kaɗai zai yi ba. Aminu ya fi ƙarfin ya tsaya kan wa addu'a. Na tabbatar zai yi ayyuka na waƙafi domin babansa ya amfana. Domin shi abin alfahari ne gare shi irin gurbin da ya samu baban shi akai. Ko babu komai, yanzu kaga mamacin ya bar bayawa mai kyau. Shi yasa har kullum kake so ka bar baya mai kyau. Ta da ko babu kai ya zama kamar kana nan. Eh, ko ba kai ya zama kamar kana. In ka bar baya mai muni, Allah ya kyauta. Eh, annabi yana cewa alwaladu min sa'i abi. Wata riwaya ce alwaladu min kasabi abi. Da duk abin da kaga ya zama, musamman in ya zama na kirki, yana daga cikin ƙoƙari da faɗi tashin mahaifinsa. Ma'ana iyayensa suka yi ta bakin ƙoƙarin su wajen ganin ya zama mutumin kirki. To muna roƙon Allah ta'ala ya masa gafara. Allah ya sa aljanna makoma.
Kyawawan shi Allah ya amsa, kurakuran shi Allah ya yafe. Sannan abin da ya bari na baya Allah ta'ala ya musu albarka, Allah ya sa su dora daga inda ya tsaya. Mu ma idan namu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Tare da Malam Aminu Abubakar, Suratul Luqman jiya mun tike a aya ta 7, wa idza tutla alaihi ayatuna walla mustakbiran ka'an lam yasma'aha ka'anna fi udhunayhi waqara fabashshirhu bi'adabin alim. Za mu tashi aya ta 8 insha Allah ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Walamma bayyana ta'ala, a yayin da Ubangiji maɗaukaki yayi bayanin ma'ala man yudhillu an-nasa 'anil huda, yayi bayanin makoma shine ma'al man yudhillu an-nas, na mutumin da bai da sana'a face ƙoƙarin batar da mutane anil huda, daga me shiriya, batarwa a addinance, yana ƙoƙarin dora su akan wasu aqidu wanda ba na Allah da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ko yana ƙoƙarin dora su akan wasu dabi'u miyagu, dabi'u na tir, dabi'un da za a ce Allah wadarai. Kokarinsa kenan ko kokarinsa kenan. Muqaddara ba ta da dabi'a face kawance da ƙananan 'yan mata, ita kuma babba ce ko kuma mata aure ce, tana koya musu maganganu marasa kyau, tana zama tana ba su labarai na abin da iliminsu bai kai ba, tana lalata musu tunani da ƙwaƙwalwa, ko kuma tana mu'amalantar su ta hanyar ɗabi'u na lalacewa irin su maɗugo, ko tana wayau tana ɗaukan su a matsayin so, tana tafiya da su wurare, tana miƙa su hannun mazaje a wani wurare wai su samu abin duniya. Kafin ka ce kobo nan gaba ba za a tafi tare ba, ta riga ta koya musu, sun ji daɗin abin da kansu za su dinga kai kansu wuri. Wannan yana nan a cikin al'umma ana yi. Ta ga mace babba amma tana da yara ƙanana, su ne ƙawayenta, tana ɗiban su tana kai su lalacewa, tana koya musu fitsara, ko kuma tana yin fitsaran da su, ita da su tana ɗauka abin duniya tana ba su, domin 'ya'yan talakawa ne, suna da buƙatar gero a gidansu, tana buƙatar man da za ta shafa, makilin ma ba ta fi ƙarfin makilin ba, slippers wannan ya fi ƙarfinta, sai dai in an sa ta zara ita ma ta dinga sawa. Ba a iya ɗinka zani a gidansu, sai dai a sanya a bata ta sa. Dalilin kallon wannan yanayi nata na talauci, ta yi amfani da wannan dama ita kuma ta janye 'yar mutane har ta lalata mata tarbiyya. Allah ya yi bayanin matsayin masu ƙoƙarin batar da mutane daga shirya. To a yanzu ko a yau, zakara Allah ta'ala sai ya ambato mana marji'a, makoman man yahdihim as-siratal mustaqim, wanda shi kuma nashi shine kishiyan wancan, wanda shi kullun ƙoƙarinsa shiryatar da mutane zuwa ga hanya wadda take mai miƙaƙa. Kala biyu ne, wancan masu batarwa ne daga shirya, wannan kuma masu dorawa ne akan mene shirya. To tunda mun ji wancan hukuncin, mun ji matsayin wayancan, su ne aka ce fa bashirhu bi azabin alim. Yanzu ya rage mu ji shi kuma wanda ya ƙoƙarin dora mutane akan tafarki managarci, me Allah ya masa tanaji. Faqala Allah ya ce innal ladina amanu, lalle wayannan da suka yi imani da Allah, suka yadda akwai Allah, suka gazgata Allah, suka ba da gaskiya ga dokokin Allah, suka yadda za a mutu za a tashi, suka yi imani da tashin alkiyama, suka yadda da sirati, suka yadda da ma'auni, suka yadda da mala'iku, suka yadda da wuta, suka yadda da aljanna. Duk wannan imani ya shiga nan, duk ya shiga nan. Ka ɗauko dukkanin rukunan imanin da Jibrilu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata masa a hadithin nan na hadithin Umar bin Al-Khattab, Allah ya kara masa yarda, da ya ce akhbirni anil iman, ya ce an tu'mina me wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Duk sun shiga, an gane ai, duk sun shiga. Yayi imani shine innal ladina amanu, Yayi imani da wannan. Sannan ba wannan kadai ba, laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi walakin al-birra man amana billah wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabili was-sa'ilina wa fi ar-riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi'ahdihim idha 'ahadu was-sabirina fil ba'sa wad-dharra wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Duk aka samu wayannan tattare da dabi'unsa, tattare da imaninsa, ya yadda da wayannan. Wa amilu salihat, ya biyo baya da ayyuka na me nagari. Ba imanin kadai ba, kai imani a ga alamar shi a aiki. Kin yadda Allah ya ce ai bauta, eh to a ga kina yin bautan. Ki yadda Allah ya ce ai gaskiya, eh to a ga kina yin gaskiya. Ki yadda Allah ya ce ai biyayya, eh to aga kina biyayya. Ki yadda Allah ya ce ai amana, eh to aga kina amana. Shine al-iman thumma al-amal, sai an hada biyu. Shi yasa daga cikin malumma magabata suke cewa shi imani huwa shay'un waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Huwa shay'un waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Shi imani wani abu ne da ya zauna a cikin mai zuciya. To amma tunda ita zuciya wani birni ne, ido haka bai iya zuwa ya ganshi in ba Allah ba, me zai nuna mana mu cewa kana da imani? Me zai nuna ma mutane cewa wana na da imani? Shine wasaddaqahul amal, a same shi me yana aiki. Yanzu mutum ya ce wallahi ina da imani, amma lokacin sallah ya bai sallah ba, yaya yake a wurin mutane? Ban ji ba. Akwai matsala ko ba matsala? Zai ta ƙoƙarin gamsar da su cewa shi mai imani ne, amma ba za su yadda ba. Me dalili? Sun ga ayyukan mutanen kirki baya yi. Ce wallahi ina da imani, amma an zo azumi yana ci abinci hankalinsa kwance, kuma shi ba mai lalura ba. Wallahi ina da imani, an gane ai, amma an same shi duk wasu ibadu da ake yi da gabobi baya yi. An ce masu imani ya daga hannu ya ce shi ma mai imani. A'a, imaninka ba zai yiwu ba sai ka hada da aiki. Shi ya sanya malamai suka ce alamar imani abu uku ke tabbatar da shi. Na farko dai qaulun bil lisan wa amalun bil jawarih wa i'tiqadun bil qalb. Dole a samu kuduri a me a zuciya, a samu qaulun bil lisan, harshe ma ya faɗi imani, sannan a samu amalun bil jawarih, aiki da mene gaɓoɓi. Dole a samu wannan. Shi san ka kalli musulunci abu uku ne: akwai i'tiqadun bil qalb, akwai qaulun bil lisan, akwai amalun bil jawarih. Wani aikin na musulunci na zuci ne, wani aikin na musulunci na gabobi ne, wani aikin na musulunci na faɗe ne. Yanzu karatun Qur'ani da me ake yin shi? Zikiri. Kaga wannan qaulun bil lisan. Sallah ba da gabobi ko? Na'am, da gabobi. Aikin haji, umra, kaga wannan amalun bil jawarih. Sai kuma maganan yadda da Allah da gamsuwa da Allah, shi kuma wannan aiki ne na me? Amal qalbi ne, aiki ne na zuciya. To duk wanda ya imani da Allah da kuma ya aikata aiki na gari, ana ji na ko? Ya imani da me? Da wane? Kuma ya aikata aiki na me? Wa minha, na daga cikin ayyuka na gari, hidayatun nas, jibintan shiryatar da mutane. Yana daga cikin aiki na gari a samu wasu bayin Allah sun ware kansu, sun fansar da lokacinsu kawai don su yi ƙoƙarin kiran mutane zuwa ga tafarki na me? Na shirya. Shi yasa Allah ce falaula nafara min kulli me firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi din wa liyunziru qaumahum idha raja'u ilaihim la'allahum yarji'un. Allah ya ce da ma dai a samu wasu daga cikin ku su zabura, ta'ifatun liyatafaqahu fi din, su je su fahimci addini. Lalle a samu wasu mutane su tafi makaranta su karanto addini. Idan sun karanto a cikin al'umma, in suka dawo garinsu, waliyunziru qaumahum, sai su ɗauki ragaman yin wa'azi da gargaɗi. Kuskure ne duk a zauna ba a tafi wasu sun je sun koyo karatu ba.
Wanda suka je suka koyo, in sun dawo aikin su liyunziru qaumahum, su ƙoƙarin tunatar da al'ummarsu. Idza raja'u ilayhim, in sun dawo daga karatun. Ka tafi jami'atul islamiyya ka gama ka dawo, zo ka tsaya ka karantar da al'umma. Ka je jami'atul Ummul qura, zo ka karantar da al'umma. Ka je al-azhar, zo ka karantar da al'umma. Koma wani ina ka je kai karatunka, zo ka karantar da al'umma. Tsangayan malam wani ka je, zauren malam wani kake zuwa da littattafan kai karatu, daga aje ka ɗebo, zo ka samu jama'a ka jibinti ƙoƙarin shiryatar da su. Yana daga cikin aiki na gari hidayatun nas ila Allah, shiryatar da mutane zuwa ga tafarkin Allah, bima anzala ala rasuli, ta hanyar isan musu da abin da Allah ya saukar ga wane manzonsa. Kenan menene kitabu hidaya? Alquran. Me kitabu hidaya? Littafin shiryatarwa. Shine me? Shine alquran. Allah ya kira shi littafin shiryatarwa. Dalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nas. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط الله. Littafin Qur'ani littafi ne na shiriya. It's a book of guidance. Littafi ne na me? Na shiriya. Ka bauɗe, Qur'ani zai saita ka. Shi yasa aka ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab, sai ce walam yaj'al lahu iwaja. Godiya ta tabbata ga Allah da ya saukar da littafi ga bawansa, bai bar bawan a karkace ba. Kenan me ya saita bawan? Alquran. Alquran shi ya saita. Shi yasa Allah ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwa. Kun ga wannan littafin na Qur'ani yana shiryatar da mutane lillati ay litariqati allati hiya aqwam, zuwa ga hanyar da ita ce hanya miƙaƙƙa. Sannan wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat, kuma me yana bushara ga mu'mine da ke aikata aiki na kirki, anna lahum ajran hasana kabira. Dai ai hasana na can farkon suran ko kabira kuma a gaba, shine anna lahum ajran kabira, yana da ladawa ne mai girma, mai girma. Saboda haka yan uwa masu girma, lalle wanda suka yi imani da Allah suka aikata aiki na kirki, na daga cikin aikin kirki wa'azi da karantarwa, lahum jannatin na'im, sun cancanci aljanna ta ni'ima. Sun cancanci mene? Ina malaman islamiyya, ku ƴan aljanna ne. Ina malaman zaure, ku ƴan aljanna ne. Ina masu wa'azi, ku ƴan aljanna ne. Ina dalili? Saboda kuna shiryatar da mutane, kuna ce musu Allah ya ce, annabi ya ce. Ku je ku duba ku gani. Iyaye ba su samu ƴaƴansu suna musu biyayya ba sai bayan malamai sun me karantar da su. Miji bai samu matarsa tana masa da'a ba sai bayan malamai sun karantar da ita. Mata bata samu mijinta na mata adalci ba sai bayan malamai sun karantar da shi. Ba a samu shugaba na yi ma mutane adalci ba sai bayan da malamai suka karantar da shi. Kuna fahimta na kuwa? Duk wani wanda kaga rayuwa ta mai tsafta ta yi kyau ana madalla, yana da malami a kusa da shi. Yana da malami a kusa da shi. Haka nan kawai baka isa maka wahayin shiriya ba. Baka isa ba, dole a samu wasu mutane da za su jibinci shiryatar da kai bisa izinin Allah ta'ala. Saboda Allah ya ce suna da aljanna ta ni'ima. In ma malamai ba su cancanci aljanna ba, to wa zai je aljanna? Wa zai je aljanna? Wa ya koya mai kuɗi yadda zai kashe wa kuɗin shi? Wa ya koya ma shugabanni yadda za su yi adalci? Wa ya koya ma mazaje yadda za su riƙe gidajensu? Wa ya koya ma mace yadda za ta ci riba gidan aure? Wa ya koya ma iyaye yadda za su tarbiyyanci 'ya'yansu? Wa ya koya ma 'ya'ya yadda za su ga girman iyayensu? Wa ya koya ma makota yadda za su zauna lafiya da makotansu? Malamai ne. To in malamai ba su je aljanna ba, wa ya dan aljanna? Shi yasa Allah ta'ala yake cewa innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Ni ba wanda yafi jin tsoro na kaman malamai. Me yasa? Saboda su suka fi karatu, suka fi sanin me Allah yake so, me Allah baya so. Shi yasa Allah ya baka ilmi, yi ƙoƙari ka tsara wannan matsayin na innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Ka a same ka malami amma baka da tsoron Allah. Duk wani harbata mati, duk wani tsiya, duk wani shirme a same ka a wurin, ka ci mutuncin malanta, ka wulaƙanta rigan malamai, ka sa a zagiwa malamai. Kana da ilimin addini, Yi ƙoƙari a ga alamar shi, a ga asar, a ga reflection na wannan karatun a tare da ɗabi'unka, a ga reflection na wannan karatun a tare da maganganunka, a ga reflection na wannan karatun a tare da duk abin da kake yi na mu'amala. Ta yadda duk mu'amalar da kaje za a yi da kai, mutane su dinga jin sha'awan yin mu'amalar da kai domin suna kyautata maka me zato. Ka zo neman aure, ce masha Allah, masha Allah, Allah ya sa ana ji na yi. Eh, zan faɗo wata magana. Lokacin da ɗan uwa zai yi auren shi na biyu, gashi ustazu yana zuwa neman aure, masha Allah, sai aka ce ai ba san shi ba wurin. Ana ji na yi. Shikenan sai aka hada da wani bijimin malami dan ya faɗi waye malaminu. Shi kuma bijimin malamin ya san na ana angon. Yana daga waya sai ya ce akwai wani dan uwa sunan shi Muhammadu Lamin, ya zo neman aure yar gidan wane. Shi kuma wanen ya ce ba wanda ya sayar da shi sai shi. Shi kuma ya ba shi dama ya bincika. Sai na ce me cikakken sunansa? Yana gama gaya min. Na ce me ya ce inda ya fito? Wuri kaza. Ya ce gidansu suwaye? Ya faɗa. Na ce ku ba shi aure kuma daina bincike. Na ce ka ku ƙara bincike, ku ba shi aure. Shi da Allah ba bai sa an yi haka ba. Allah ya sa Allah jina yi. Shi kila ba bai masa an yi haka ba. Ko aka ce ya je neman aure, aka ce to yanzu dai alhamdulillah mu komai ya mana, amma dai za mu bincika tunda yau kusa yanda yau take. Ana kira ce wa ku daina bata mu kanku lokaci, kan ma wani ya shigo, ku ba shi kawai a wuce wurin. Kaga ko babu komai akwai buƙatar wannan matsayin na addini, duk inda ka je ka tsara kayanka. Ni ban san wani abu da ke daga daraja a duniya ba wallahi irin addini. Wallahi jama'a, kai akwai inda kuɗinka ba zai sa a yi maka abu ba. Ku ji da kyau, akwai inda wallahi shugabancinka da mulkinka ba zai sa a maka abu ba. Amma na rantse muku da Allah, idan kana da alaman almajirci, kana zuwa za a yi maka wannan abu. Shekaran jiya ba na son faɗi, lokacin da na je 44, kusan sojoji suna hana shiga cikin ward, kowa ya san halin 44. Mutane sun taru, har aka yi faɗa da wani matashi. Ɗaya sojan ya ce masa, "You look like a drunkard." Sojan ya ce ma wannan, kayi kama da mashayi. Ya ce ma wani matashi. Suka fara sa'in sa da matashin. Na zo akwai wasu mutane ba sani ba, ban san su ba, duk muna son mu shiga ne. Duk sojojin su sa face mask. Kawai irin ba za mu shiga ba, ciki akwai cincirindo. Shikenan sai ya ce min, "Gentleman, please, I will allow you later. Zan baka daga baya." Sai na ce, "Don't worry, it's part of your work." Na ce duk yankin aikinka ne, babu matsala. Sai na dawo gefe ina riƙe da waya. Mutanen da na samu a wurin ina tare da su, duk muna tsaye. Zuwa can sai na ga yana haka a cikin mutane. "Please, you, you, you," yana ta haka. Sai muna ta kallon juna haka. "No, I mean you, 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 please, that very gentleman, please come, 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 come closer." Sai na matso, ce, You can go in." Ce kana iya shiga. Zan shigan, to wani mutum da aka hana shi shiga ya siyo wani magani na dan uwansa. Sai ya ce, "Malam, da Allah gadon da zaka je, dan uwana ne a kusa da shi, da Allah taimaka min ka bashi maganin nan tunda ni an hana ni shiga." Karshe ni na shi maganin wannan naje na ba wancan din, ni kuma naje wurin gadon da zan je in je in gaishe shi. Na fito wannan zuwa wurin shi ne masa godiya, sai ce, "Don't worry, you look very very reasonable." Kawai kalmar da ya faɗi kenan. Irin je ka babu komai kaka dawo. Sai na kama hanya na wuce. Wannan yasa na ƙara girmama maganar Sayyidina Umar. Yace nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam. Yace mu mutane ne dalilin musulunci muke samun ɗaukaka. Ka aje shi ka gani, Allah in ka je wani wurin baka hankali ba sai an mare ka. Wallahi sai an mare ka. Allah sai an mare ka. Saboda ka jama'a, idan kana da almajirci, kana da alamu na musulunci, ya zama maka identity. Kusan mai identity? To inda zaka je ka daina ɓoye kanka. Tafi da shigarka, tafi da kamanninka, in ka je Allah zai ma aiki. Akwai Abubakar dan gidan Guggon Sule. Wata rana zan yi tafiya, sai na ce ya zo ya tuka ni a mota. Muna zuwa kawo sojoji sanda ake ba da hannu daidai wajen gada kusa da Wandif, sai su tsara hanya, wannan ya wuce daga baya sai su saki wannan. Mu mun tawo za mu wuce, sai wani mai tallan brush da maclean, sai kayan shi suka faɗi a gaban motar mu haka gaba. Dole muka tsaya don ya tsince kayan shi kan mai asara. Ashe su can da su ga mun tsaya, sojojin ba su ga me muke yi ba, yana kwashe kayan shi sai muka kamo hanya.
Zuwa can wai mun yi laifi, an ba mu hanya ba mu taho da wuri ba. Park, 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 park here. Shikenan sai Abubakar ya parking. Sai na ce kakkace musu komai. Sai muka fito daga motar, sai muka tsaya. Wani ya zo ya parking, ya yi irin abin da muka yi. Kusan menene za ka gane matsalar? Shi da ya parking a bayanmu, sa shi aka yi hau saman mota ya zauna, aka ce ya taba masu mota hannu, ya taimusa haka. Mutum ne fa magidanci, aka sa shi ya hau saman mota ya zauna, yana taima mutane, duk wanda ya zo wucewa kawai yana ta bai bai bai. Zuwa can ya kuskure ya dan riƙe hannu yana gaida wani, aka tsula mai bulala a baya. Kai, abin nan ya mun rashin imani, ban ji daɗin abin nan. Aka zuba mai bulala, irin wai kawai ya tsaya bai ci gaba da yin haka ba. Ni ko nace ma Abubakar, kaka ce musu kala, ka tsaya a jikin mota tunda an ce mai parking. Zuwa can sai ga babban su da suke wannan aikin ya fito daga cikin wandi. Yana zuwa yana can tsallake muna nan, sai ya ce ma wannan sojan wanda bai kai shi mukami ba, "Come here." Yana zuwa sai ya ce, "What those people are doing? Wancan mutane me suke yi here? Me suke yi a nan?" Sai ya faɗa mishi me can yana gaya mai. Sai ce, "Have you collected their key? Ka karɓi mukullin su ne?" Sai ce, "Eh." Sai ce, "Give them their key." Ba su me mukullin su. Sai gashi yana tsallakowa kwalta, ogan shi na tsaye. Da shi tsallako ya zo ya ba mu key, ba zagi, ba cin mutunci, ba komai, ya miƙa mana key. Na ce, "To Abubakar, shikinka yi key kama ya muce." Ni kawai sai na ce masa, kaga na daɗe da gane cewa idan kana da tarbiyyarka ta almajirci ko, to duk inda za ka je ka tafi da alamarka, inda duk aka je aka dawo ba kai kama da 'yan iska ba, ba kai kama da mashayi ba, ba kai kama da ɗan banza ba, ba kai kama da wani mai kwale-kwale ba, mai afe-afe ba, yadda za a yi a kalle ka a ce za a ciwa mutuncinka ba zai yiwu ba. Za ga mutane da addini suna ɓoye identity. Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Ɓoye identity, don me za ka ɓoye identity? Akwai masu yan road safety ake cewa idan baka sa belt ba za su tsaye da kai. Na je jaji ina dawowa, kuma rayi rawani akan hula, sai ya zama ko dai malami kowa ko sarki. Yanzu ba za ka gane ba, malami ne, sarki ne, oho dai, ni dai ga na gaban mota. Eh, yaron da ke tuka motan bai sa belt ɗin ba. Ana zuwa kawai sai aka tsaya titi, sai aka ce ma wannan park ba belt, wannan ma park ba belt, wannan ma park ba belt. Motan mu na zuwa, jama'a, na ja glass sama can sai na mai da shi na dan sauke. Yana zuwa tunanin za a ce mun park, ba abin da na dogara da shi sai Allah. Ko sai aka ce haka aka yi, haka aka yi, you can go. Wato rawani na da kamanni na ya sai mun wuce kuma ba mu sa ba, ba mu sa ba, ba mu sa ba wallahi. Mun zo daidai kawo, daidai garin kawon nan, sai aka tare mu, ba mu sa belt ba. Still na biyu sai aka ce park, sai muka yi parking. Muna yin parking sai na fito. Ina fitowa sai kawai mutumin ya fito daga mota, wata Hilux. Allah ya kuma ba a sa belt ba. Sai na ce mantuwa aka yi kawai, ba ganganci ba ne, ba raina doka ba ne, an manta ne. Sai ce to mala, ai kaga ga mutane da yawa kuma dole za mu rubuta, akwai tara. Kawai sai na ce mishi, idan har doka ne taron a rubuta sai mu biya. Kawai kalmar da na gaya miki kenan, in doka ce taron a rubuta sai mu biya. Wallahi ya ɗauko biro zai rubuta taron nan, kawai sai ya kasa. To ba mai rashin kunya ba, mai wani raini ba, doka ce taron, rubuta sai mu biya. Tunda mun yi laifin ba mu sa bel ba, rubuta sai mu biya. Wallahi sai ya kasa rubuta. Kawai sai ce mala Allah ya tsare, da Allah gobe a kiyaye, a wuce. An wuce wurin. Ku daina ɓoye identity. Ku mata kuna da matsala, hijabin ku na makaranta da na riyadu daban da na tafsiri daban, hijabin zuwa anguwa dangalalle. Ka kuna ɓoye identity kenan. Kuna ɓoye identity. Ki sa Allah, ki sa hijabin ki dirarre mai kyau. Wallahi duk inda kika je sai an ɗauke ki da martaba da mutunci fiye da wadda ta sa ɗagaggen mene hijabi. Ina ga muku wannan magana, wallahi sai an ɗauke ki da martaba da mutunci fiye da wadda ta sa ɗagaggen hijabi. Amma kun zaɓa, kun ware ma Allah hijabin makaranta, kun ware ma anguwa hijabin anguwa ɗan ɗagagge.
Yadda ka raina hijabin haka an ka fita jama'a su ma za su raina ka. No. Shi hijabin sunan shi condom. To daidai na ya tsaya. Matse su yake. To Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Wannan hijabi ba na Allah ba ne, ba na annabi ba ne. Allah ya kyauta. Ya matse ya kama ko ina, Allah ya kyauta. Wannan ai bai ba. Jama'a ku daina ɓoye identity. Ka daina yadda kamanninka da surarka da shiganka ta addini ka dinga ɓoye ta, ka daina boyewa. Inda za ka je, ka je da kamanninka na addini, da an ganka an ga mai alamar wa addini, an ga almajiri, an ga almajira, an ga wadda take jin wa'azi, an ga wadda ko ba komai tana da tarbiyya tawa ta musulunci. Allah muke roƙo ya samu dace. Wayannan mutane lahum jannatin na'im, aljannata ni'ima ta tabbata gare su inji Allah, saboda imanin su da aiki na kirki. Khalidina fiha, Allah ya ce in sun shiga dawwama za su yi a cikin ta. Ita aljannan babu fita, babu ranar da za a ce su fita. Hal muqaddara, ay muqaddaran khuluduhum fiha, an qaddara musu dawwama a cikin ta idan dakhaluha, idan sun shiga. Wa'ada Allahi haqqan, wannan alƙawari ne daga Allah, kuma alƙawarin na me? Na gaskiya. Allah bai taɓa yin alƙawari ya saba ba. In ka ji an samu karya alƙawari, dan adam ne ke da wannan. Kuma alama ce ta munafinci mutum ya dinga alƙawari yana me? Annabi yana cewa ayatul munafiqi thalathun, idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza atumina khana. Kai alƙawari ka saba ba siffa bace ta mutanen kirki. Mu ƙoƙari mu dinga tsara alƙawari. Da yawa yana faruwa da ƴan mata, kannanmu da ƴaƴanmu. Mutum ya zo ki nuna kina son shi, yana ta fama, yana ta ƙoƙari, duk ya gama gaya ma dangin su ya samu wanda zai aura. Ana nan wata rana da wani ya zo ya duba sabuwar 1000 ya baki taɗin farko. Jibi ya ƙara zuwa ya ƙara duba sabuwar guda biyu ya ƙara baki. Ke kuma a gidanku rabon da kika gama baba ya miƙa ma mama wannan kalan an daɗe sharaban duniya da ayyare. Shikenan sai ka ji kawai in ya zo shi wancan gobe ce da Allah ka yi haƙuri, babana ya ce in baka haƙuri zai haɗa da wani ɗan uwan shi. Eh, ya ce auren zumunci zai mun, ya ce a baka haƙuri. Inda mutunci ma ya ba a bakin ki ya kamata a ji ba. In dai har mai neman na farko ya nemi izini auren iyaye, inda mutunci cewa za a yi iyayen shi da suka zo suka nemi wa a kira su a yi musu wannan bayani. To amma da yake ƙarya ce tsagwaranta, harka ce ta shedanci, ke ne ma kike gaya masa baba ya ce a yi haƙuri zai haɗa mu auren zumunci. Saboda abin ba mutunci, ƙarya ta shigo, yaudara ta shigo. Bakin ce ɗan uwanki ba za ki ga ɗan uwa. Bari a je a zauna. A yi auren ɗan uwa ko za ki ga ɗan uwa. Ko ka ga wani abu da ke faruwa, iyaye mata suna kallo, ƴaƴan suna tsayewa da mutum uku, mutum huɗu, mutum biyar. Sai ka ji an ce to ai lalibe ake, ba a san wannan za a dace ba ne. Oh, ko ai mata magana uwa ta ce yariyar ne da farin jini. Wannan ba farin jini ba ne, wannan bakin jini ne. Ba za ku gane ba sai ranar da ta yi watsi da wani ta zaɓi wani. Alhali ta ci kuɗin shi, ta amshi Ramadan basket, ta anshi sallah basket, duk ta an amsa. Za ku ga da za kare. Tun da babanta ya haife ta, banda hijabin islamiyya bai mata hijabi da ya wuce biyu ba. Amma wannan saurayin da ta yi watsi da shi, ta amshi Ramadan basket, sallah basket, waye basket, ya mata hijabi sun fi 10. Duk aure na kawa sai ta ce za mu yi ankon hijabi. Bawan Allah yana son ta, shi kuma ya kawo ya ba da. Wata wallahi uwar shi tana nan tana yawo da hijabai guda biyu. Ɗaya ne ma na fita. Ita ko ya mata 10. Bai so ya garanta ya ɓaci. Ta ce za mu bikin su Aisha ne. Yaushe ne? Sati biyu mai zuwa, kuma an sa ankon hijabi. Hijabin kuma alkautsar ne. Nawa ake sai da shi? Yadi ɗaya. Dubu na alkautsar ɗin? 1000. 3000 ko? Eh? Ba kuma san shi ba kenan. Ya isa. Bari in tambaya, na san wanda zai bani amsa. Hajiya masa wuriya, nawa ake sai da alkautsar? Alme? Oh, akwai wanda ya fi alkausar. To marsandi nawa ake sai da shi? 3000 yadi ɗaya. 3000 yadi ɗaya. Alamini, 3000 yadi ɗaya. Kaga doguwa sai ta sa yadi uku, huɗu da rabi ko yadi huɗu. Irin su wa'e da wa'e sai an sa huɗu, 3000 so huɗu. Kuɗin rabin buhun shinkafa.
Ta sa a jikinta ita kadai. Allah watan aka bata kuɗin alkausar na tsawon wata ɗaya ya ishe ta ce bana azumi. Ba za ta yadda ba, ta daina sa ranful, ba ruwanta da ɗan abba. Ce ɗan abba yana saurin koɗewa, yana saurin fashewa, yana saurin darewa, bai ɗaukan guga. Sai wanne? Sai marsandi. Ba za ku gane baƙin jini take da shi ba sai ta yi watsi da wanda ta ci kuɗin shi, ta ci kayansa. Ba ku san bakunan mutane ba, san bakunan mutane. Bakin mutane da kuke gani, kowa yana da abin da zai iya faɗa kuma ya maka tasiri wallahi. In ya buɗe baki ya ce, ya Allah, na neme ta don Allah, da ita da iyayenta sun yaudare ni, Allah ka saka mun. In baki hankali ba za ki yi auren, amma zaman lafiya ya kare miki, sai dai ki ji ana yi a wani wuri. Wallahi sai dai ki ji ana yi a wani wuri. Ko Allah ya sa a zauna lafiya amma ya baki ƴaƴa bauɗaɗɗu, ba ɗaya da za a ce madalla. Saboda kin zalunci wani mutum. Kin zalunci wani mutum. Ana bani labarin wani jami'in tsaro da aka ce yana cuta, yana zaluntar mutane, yana cutansu, sai bai da lafiya. Bai da lafiya, sai aka je gaishe shi. Wanda suka dawo gaishe shi sai suna ce ma abokanansu, wallahi yana ta kalmar shahada, kila mutuwa zai yi. Sai ɗaya abokin ya ce, na rantse da Allah ba zai mutu ba, yana kalmar shahada, wallahi ba zai mutu ba da kalmar shahada. Ce a me yasa? Ya ce haba haba, Allah bai sa abin da yake yi ba. Ya ce wannan mutumin yana cutan kuma ya mutu da kalmar shahada. Ce wallahi ba zai mutu da kalmar shahada. Ile kuwa da ya tashi bai mutum ba wallahi, tune mike. Ana da ya ce mai riga muku? Ya ce Allah bai sa abin da yake yi ba. Ana magana man kana akhiru kalamihi me la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda kalmar shi ta ƙarshe ta zama la ilaha illallah sai ya shiga aljanna. Yace ya za a yi wannan mutumin macuci, Allah ya sa ta yi yawa a cikin shi, ta yi yawa a jikinsa, da Allah ya sai gina gida, da Allah ya sai mota, da Allah ya sai ce da iyalansa, kuma waye kalmar shahada ya wucewa ina haƙƙin mutane? Ce wallahi tallahi wannan ba zai mutu da kalmar shahada. Yace kuma ku jira ku gani. Sai gashi ya miƙe. Me nake so mu gane? Magana ƙwaya ɗaya ce, kar ka yadda ka zama macuci. Ana neman ki, kina ganin wannan ya zo, wannan ya zo, duk an ba da dama ki shafa ma wannan hoda, wannan waye, wannan waye, wannan waye, ki ta wanka, kina sa kayayyaki, kina zuwa kina yaudara. Allah ta'ala ba siffansa ba ne yaudara, Allah baya karya alƙawari. Wa'dallahi haqqan, alƙawari ne a wurin Allah, alƙawari na gaskiya cewa masu imani sai sun dawwama a cikin aljanna. Allah ka samu na cikin su. Wa huwa al-azizu, ay wa'adahumullahu dhalika wa haqqahu haqqan. Allah ya musu alƙawarin haka, ya tabbatar da shi matakar tabbatarwa. Wa huwa al-aziz, Allah shine mabuwayi, alladhi la yaghlibuhu shay'un, shine wanda wani abu baya rinjaye a kansa, fayamna'uhu min injazi wa'dihi, ya hana masa zartar da alƙawari, wa wa'idihi, ko kuma azaba, babu wannan abu. Alhakimu, Allah mai hikima ne, alladhi la yada'u shay'an illa fi mahallihi, wanda baya ajiye komai face a ina? A mahallinsa. Bai aje komai face a inda ya dace a aje shi. Da yayi kimace akwai hikiman yin kimace, da ya namiji namiji akwai hikiman yin shi wane namiji. Saboda haka Allah yakan yi komai a bisa ka'ida, yakan yi komai a bisa yadda ya dace. Shi yasa akan ce sunna Allahi alladhi atqana kulli shay. Allah yakan yi tsari, tsarin da in yayi shi za ka gan shi mafi kyautatuwa. Allah muke roƙo ya samu dace. Na'am.
خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين.
Ubangiji ta'ala khalaqa as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Shine wanda ya halicci sammai. Abinda idan muke iya gani game da sama ita ce sama ta kusa da mu. Ba mu ganin ta biyun zuwa ta bakwai. Amma kuma mun yadda akwai su, domin Allah ya ba mu labari. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa. Ya ba mu labari. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin, ya ce mana sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahun. Bakwai ne a sama, ƙasan ma bakwai ne. Suraka ba mu gani ba amma mun yadda. Wannan shine al-imanu bil mughayyabat. Jama'a, irin wannan imanin yana da ladan shi na musamman. Mu riƙe shi da kyau. Mu dinga imani da abin da aka faɗa mana ko da idan mu Qur'ani ya gaya mana ko hadisi sun gaya mana ko da idan mu bai gani ba. Shi yasa Allah ya ce masu imani da abin da idon su bai gani ba, saboda na ce akwai, manzo na ya ce akwai, suna da lada babba a wurina, kuma su ne masu tsoron Allah. Ya ce mana zalikal kitabu la raiba fihi, sai ya ce hudan lil muttaqin. Suwaye al muttaqin? Sai ya ce alladhina yu'minuna bil ghaib. Sune wanda suka yarda da abin da ba su gani ba, tare da cewa na ce akwai. Misali, akwai sama ta biyu, waye ganta a cikin mu? Mun yadda? To muna da ladan yadda. Akwai mala'iku? Mun gansu? Me yasa muka yadda? Allah ya ba mu labari, manzo Allah ya ba mu labari. Haka ne? Akwai aljanu? Akwai su? Mun gansu? Mun yadda akwai su? Ba mu yadda ba? Za mu samu lada tunda mun yadda da abin da Allah ya faɗa. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinn wa isarafna ilayka nafaran min aljinn wa laqad alimat aljinnatu innahum lamuhdarun min aljinnati wan nas. Mun yadda akwai. Mun yadda akwai. Mun yadda akwai azabar kabari. In muka buɗe kabari muna gani? Ka taba zuwa makabarta ka ga wani kabari na ci da wuta? Amma Allah ya ce akwai ko? Manzo Allah ya ce akwai ko? Za mu samu ladan imani da abin da Allah ya faɗa, manzo Allah ya faɗa tare da idan mu bai gani. Mu yadda akwai ni'imar kabari? Mun gamsu? Wa ya gaya mana? Dawa kuma? To za mu samu ladan. So da mun yadda da gaibun nan tare da idan mu bai gani. Mun yadda akwai tashin alkiyama? Wa anna sa'ata atiyatu la raiba fiha. Ko tantama babu. Wa anna Allaha yab'athu. Mun yadda da wannan? Za mu samu ladan yadda. Mun yadda akwai ma'auni? Za a auna aiki? Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah wal waznu yawma idhin al-haqq. Haqq. Faman thaqulat mawazinu wa man khaffat mawazinu. Ar-Rahman 'allama al-Qur'an, khalaqa al-insan, 'allamahu al-bayan. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. Ma'auni gaskiya ne, akwai shi. Mun yadda akwai sirati, akwai sirati. Mun gani? Amma Allah ya gaya mana? Shikenan. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Saboda wannan shine alladhina yu'minuna bil ghaib. Khalaqa as-samawati. Allah ya halicci sammai har guda bakwai. Samman nan bi ghairi amadin, ba tare da turke ba, ginshiki, fila. Yanzu wannan rumfar ta wannan masallacin, kun gane? Na wannan rufin da aka yi, bai iya tsayuwa ba da kansa sai da aka yi masa wasu kariya. Kun yadda? A kafin ma wannan silin din, abin da ke sama na rufin wannan dirkar da ke tsakiya, sai da aka sa ta aka yi mata beam, aka yi crossing beam, aka sa rodi, aka sa siminti, aka sa duwatsu, sai ginin ya tsaya mene a kansu. Kun yadda? Yanzu wannan wayar da mala yake ɗaukan abu da ita tana da turaku?
Ina turkenta? Gashi na a ƙasa. Idan da ba wannan, me zai faru da ita? Wancan fitilar ta malam wajen hasken can tana da turke? Ga yana a ƙasa. Yanzu shi malam da yake tsaye yana da turke? Me turkinsa? Ababuwansa. Ku cire kafan ku gani. Zai faɗo ne. To duk wannan misalai ne da hankali zai iya gane me nake so in faɗi. Idan har malam ba zai tsaya ba sai da kafafuwa, in ginin nan ba zai tsaya ba sai da duraku, in wannan abin bai tsaya ba sai da duraku, teburin nan bai tsaya ba sai da kafa, shi Allah ya yi sama bai ghairi amadin, ba tirki. Kai, ya kamata hankali ya yi aiki a nan. Allah ya isa ya zama Allah, ya kai ya zama Allah. Shi yasa ake cewa la ma'budu bi haqqin. Me fasaransa? Ba wanda ya cancanci bauta. Ku gane maganar, ba wai ba za a iya bauta ma wani ba, ana ma yi ai. Ba bauta ma ruwa, akwai masu bauta ma bera da masu bautan shanu, amma tambaya, bautan ta cancanta? Aha, sarka aka ce la ma'buda, babu abin bauta, aka ce a'a ana bauta ma wasu, amma aka ce bi haqqin, bisa cancanta, sai ka ce eh, duk duniya Allah kaɗai ya cancanta a bauta masa. Na'am. Eh. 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 Eh, me yake cewa? Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya ci kansa ya yafe masa. Wani dan uwa ne masoyin Alqur'ani, Alaramma, hafizin Qur'ani, Allah ya masa rasuwa a Ghana, matashi kuma. Allah muke roƙo ya sa aljanna makowa. Allah ya sa Alqur'ani ya cece shi. Kun ga a ce Allah ya gini, kai kai, Allah is wonderful. Ku kalli barin fannin duk ba ta da girma, amma ta ki tsayuwa sai da dirka. Amma ku kalli rumfar sama daga Kaduna kai nan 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 duk ita ce, amma ba dirka. Amma ya kamata ne in bakkure tukunna, duk wanda ya tafi a ƙauyensu ya dan bi mana a hanya ya dinga dubawa. Ƴan uwa masu girma, wanda ya yi wannan, shin akwai wani abu da zai ce zai iya gagare shi? Wallahi ba abin da zai gagare shi, babu wallahi. To abin da ya ce zai, wallahi zai iya. Khalaqa samawati bighairi amadin tarawnaha, ya halicci sammai ba tare da dirka ba, ba tare da ginshiki ba wanda idan kuke iya gani. Ai al'umud jam'u imad, ko al'amad ko al'umud. In aka ce al'umud, ai ma'ainun damma mimun damma, jam'i ne na imad. Shi yasa wata qira'a na suratul humaza ake cewa fi amadin mumaddada, wata a ce fi umudin mumaddada. Amad ɗaya ne, umud kuma da yawa. An gane ko? Da yawa. Wa huwa al-ustuwana, shine dirka. Wa huwa sadiqun bi alla umuda asla, lalle Allah ta'ala mai gaskiya ne ta yadda bai sanya dirka ba tun farkon ginin, babu dirka. Wa huwa qawl wa qawluhu tarawnaha, faɗin sa da ya ce amadin tarawnaha wanda kuke gani, tanbihul mukhatab, nan an fadakar ne zuwa ga wanda ake magana da shi, mu kenan. Wa hathul lahu, da kuma kwadaitar da shi, ala an yujaddida an-nazara, ya ƙara maimaitawa kallo. Wato in ya kalla na farko, ya sauko da irin, ya ƙara komawa, ya ƙara sabunta kallo, ya ga ko dai akwai dirkan ne, amma da farko bai mai ba. Kai ta maimaita kallo, ya dai idan ka yi tsiyayi, Allah bara gani. So da babu yake cewa ka kaulihi, kaman faɗin sa ne a suratul mulk da ya ce farji albasara karratayn, ka ƙara mai da ganinka zagaye na biyu, ka duba ka gani. A wancan ana nufin sama zaka gabata da tsaga, za gabata da tsaga, bata da tsaga, bata da kaza. Hal tara min futur, zaga tsagewa a sama babu.
Allah ce ka ƙara kallo zaka ga babu tsagewa babu darewa. Duk tsawon shekarun nan hayan sama bata samu matsala ba. Da yake wanda yayi ta shine wanda aikin shi ba a samun matsala. Amma wannan aikin da yake na kafinta ne, mu kalli can za mu ga can ya dan buɗe. Ko bai buɗe ba? Yawa ya buɗe. Aga ya dan buɗe. Aga wani wuri ma can ya dan huje. Duk dai. So da aiki ne na dan adam, shi kuma dan adam tauyayye ne. Allah fa cikakke ne. Allah cikakke ne, aikinsa ba za a taɓa samun tawaya. Shi ko dan adam tauyayye ne, dole a samu tawaya a cikin aikinsa. Allah ya ce yanqalib ilayka albasar, ganinka zai dawo gare ka khasi'an, yana kaskantacce, wa huwa hasir, yana mai tamkar jin nauyi da kunya na abin da yake so ya gani bai gani ba. Bayan ya halicci sama, wa alqa fil ardi rawasi, ita kuma ƙasa sai jajjefa mata ginshiƙai, turaku, ya jefa mata maɗaukai, wato abin da zai riƙe ta. Ƙasa shi yasa mu lura ko a doron ƙasa irin Niger da wani yanki na Sokoto da wani yanki na Jigawa da wani ɓangare na Maiduguri da Yobe, an gane, zaka samu suna da ƙasan nan rairayi mai laushi wanda ana sa kafa kafa tana mai zaka ba duwatsu a cikinta. Amma ka ɗauki irin ƙasanmu nan wajen masallaci kaɗai, za kana tafiya ƙasa ba ta lotsawa. Me yasa? Akwai duwatsu a cikinta. Saraka Allah ta'ala ya ɗauko duwatsu ya sanya su jibalan murtafi'a, duwatsu wanda suke maɗaukaka, an tamida, an sa su ne domin su hana ma ƙasa girgiza ta taharrak, kada ƙasa ta dinga girgiza da waɗanda ke cikin tabikum, ku da kuke rayuwa a kai. Ruwiya an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an ruwaito daga Abdullahi dan Abbas, shi da babansa duka Allah ya ƙara musu yarda. Annahu qala, Abdullahi Abbas yana cewa fil jibali shamikhat min autadil ard, qala, ya ce hiya al jibalu shamikhat, ya ce abin da ake nufi da rawasiya su ne al jibalu shamikhat, duwatsu gingima gingima, ash-shamikhat min autadil ard, suna daga cikin turaku da Allah ya kafe ƙasa da su. Kenan duk dutsen da kake gani babba, Allah ya aje shi ne don ya riƙe ƙasa, kada ƙasar ta yi me, ta dinga girgiza da mutanen da ke rayuwa a cikinta. Hawaye gari suna mutuwa, suna fadawa cikin ƙasa, suna nitsewa. Wa hiya 17 jabalan, an ce duwatsun da aka jefa a bayan ƙasa suke riƙe da ƙasa sun kai duwatsu guda 17. 17 me jabalan. Minha Qaf, akwai wani dutse sunan shi Qaf, wa Abu Qais, da dutsen Abu Qubais, wal Judi, da dutsen Judi wanda aka ce wastawat alal Judi, jirgin ruwan Annabi Nuh ta je ta yi birki, ta yi waigi da dutsen Judi, wa Lubnan, da dutsen Lubnan, wa Turu Sinin, da dutsen Turu Sinin wanda Allah ya magana da Annabi Musa a kansa, aw Saina ko kuma Turu Saina. Wannan magana akhrajahu Ibn Haidar fil Mubhamat li Suyuti. Wani malami Ibn Haidar ya fitar da wannan bayanai a cikin littafin Al-Mubhamat na al-Imam Suyuti, Allah ta'ala ya masa rahma, cewa wannan suna daga cikin manyan duwatsun da Allah ta'ala ya kafe me, ya kafe ƙasa da su a duniya. To kaga adadin da aka faɗi a nan ba su kai 10 nawa bakwai ba, kenan akwai wasu wanda ba ambata ba. Sai ka je ka ci gaba da bincike ka gano sauran. Nan da an ambaci Qaf, Abu Qubais, Judi, Lubnan, Turu Saina, an ambaci guda biyar. Saura nawa? Saura sha nawa? Saura 12. Wa batha fiha min kulli dabba, sai kuma ya watsa na duk wani mai rayuwa, dabba ko mutum a bayan ƙasa, Allah ya watsa su da yawa. Ya watsa tsuntsaye, ya watsa dabbobi masu ƙafafuwa biyu da dabbobi masu ƙafafuwa huɗu, da waɗanda suke tafiya da ciki da wanda suke tafiya da scrolling irin su tsutsotsi da sauransu. Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma faminhum man yamshi, akwai dabban da ke tafiya da wa ciki irin su macizai da tsutsotsi. Wa minhum man yamshi ala rijlain, akwai mai tafiya da kafa nawa? Biyu. Wa minhum man yamshi ala arba, da masu tafiya da kafa huɗu. Yakhluqu Allahu ma yasha, Allah yana halitta abin da yaso ya halitta. Wa anzala minas sama'i ma'an, Allah ya saukar da ruwa daga sama. Fa ambatna fiha min kulli zawjin karim, Dalilin ruwan sai muka tsirar da min kulli zawj, duk wani dangi na shuka, karim, wanda yake mai karamci, mai kyau, wanda ɗan adam na buƙata ya amfana da shi, ko kuma dabba na buƙata ya rayu mai da shi. Wani tsiron magani ake, wani tsiron kuma abinci ne, wani tsiron kuma ado ake yi. Kun yadda? Yanzu misali, tsiro na ganyen lalle me ake yi? Ado. Ko? In ka je hanyar cikin gari wajen Gamji da sauran wurare, ba ana sai da ganyayyakin da ake shukawa a gida ba? Su kuma na me? Kaga na kwaliyan gida ne. Ko? Eh, kaga gida yayi kyau da wasu irin abubuwa. Ko ana zafi, in kana da irin wannan ganyen, in suna kaɗawa, kai gidanka bai cika yin zafi ba. Sai gidanka ya ta iska, ya ta daɗi. Ko za ka bai rabo da wasu ƙanshi ƙanshi haka. So da ganyayyakin nan, natural leaves da suka zo daga Allah, za ka same su suna da wa ƙanshi daban-daban. A ce ka dasa guda biyar kala-kala masu different fragrance, kowanne yana da irin nashi wa ƙanshin. Habawa, in aka shiga gidan sai daga ana cewa, wani turare ka fesa? Eh, wani turare ka fesa? Duk da zan gina wani ƙatoton gida, sai na sa irin wannan ganyayyakin. Eh, ƙaton gida zan gina. Ma kaɗai ne. Eh, Allah ya samu dace. Hada khalqullah. Halittan sammai bakwai, samar da ƙasa da jefa mata turaku na duwatsu, watsa dabbobi da mutane masu rayuwa a kai, saukar da ruwa a fitar da tsirrai wanda rayuwa ke buƙata, dukkan su hada khalqullah. Wannan menene? Halitta ce ta Allah. All are God's creation. Duka Allah ne ya me? Ya halicce su. Duka Allah ne ya halicce su. Khalqullah. Kenan waye halicci sama? Waye halicci ƙasa? Duwatsun da aka sa ma ƙasa aka riƙe ta, waye su? Oh, duka shi kadai? Waye saukar da ruwa daga sama? Waye tsirar da tsiran? Hada khalqullah. Ay makhluqatuhu, ababan halittarsa ne. Faja'ala surata allati rasamaha min wasfi sama, sai ya sanya kamannin da ya tsara a nan na siffanta sama, wa ma dhakara ma'aha, da abin da ya ambato a bayanta na ƙasa da duwatsu da tsirai da ruwa, mahsusun amama al-mukhatab, ka'annaha mahsus, sai suka zama tamkar abin da ido ke iya gani amama al-mukhatab. Lokacin da nace maka an halicci sammai bakwai, sai idonka yana nuna maka kaman gawa, kaman gasu. An halicci ƙasa guda nawa? Bakwai. Sai idonka yana nuna maka kaman gasu. Duwatsu sun riƙe ta, sai idonka yana nuna maka kaman ga duwatsu. Ruwan saman sai kana yi kaman kana gani a lokacin da ake gaya ma. Shine ma'anar mahsusun, ana iya ganin su amamul mukhatab, a gaban abokin magana, wanda suke almar'i, wanda ido ke iya gani, sun zama visible, wato kamar ido na iya ganin su. Yumkinul isharatu ilaiha, wanda abu ne mai yiwuwa a iya nuni a kansu. In nace ya halicci sama, zan iya haka? Eh, ya halicci ƙasa, zan iya haka? Ya zubo da wa? Da ruwa. Ya fitar da wane? Kila ma in kama ganye in nuna, ce ga wani tsiran ma da ya fitar, ko? Ka kenan ido zai iya gani, hannu ma zai iya taɓa, musamman wanda yake kusa da kai. Thumma akkada dhalika biqawli, sai ya karfafi wannan yana mai cewa ni ga halittata, shi yasa nace a bauta mun. Idan an ce ba za a bauta min ni kadai ba, za a haɗa ni da wasu. To ina so in yi tambaya, in ji Allah. Sai ce fa'aruni, a nuna mini mene? A nuna mini madha khalaqal ladina min duni. Tunda an ce ba za a bauta min ni kadai ba, sai an hada da wasu. To wasun a nuna min su me suka halitta, ni dai ganawa. Karatun ya fito? A bai fito ba. Allah ya yi halitta? Mun yadda yana daga cikin shika-shikan rububiyya, mithlul khalqi wal rizqi wal ihya'i wal imatati wa tadbiril umuri wa inzalil ghayth. Haka ne ko? Duk mun sallama Allah ya halitta. To amma sai aka ki bauta mai shi kadai, sai ana bauta ma wasu. Shine sai ya ce to a nuna mun su da ake bauta mawa irin bautar da ake min, su ina nasu halitta. Fa'aruni madha khalaqa alladhina min duni, ku nuna min Abinda wanda ba Allah ba ya halitta, ghairahu, wanda ba Allah ba, ai alihatukum, ababan bautanku, hatta ashraktumuha bihi ta'ala, har kuke mai da su abokan tarayya da Allah ta'ala. Ma istifhamu inkari mubtada, wa idan ma'ana alladhi bisilatihi khabaruhu. Wannan aruni din Allah ya ce ku nuna min. To barin ba da dama a nuna min abin da wani ya halitta wanda ba Allah ba. Ku dan nuna min da Allah. A ku ji tsoron Allah. Akwai wani bunsuru da wani halitta? Akwai wata kaza da wani halitta? Duk babu. Oh. To kuda. Malama, ba kuda a layin kwando ne halitta? Malaminu, nan saman makarfirar ba wani layin zaurawa ba? Malam Mukhtar, a angonku ba wata tinkiya haka ko agwagwa da wani halitta? Na'am? A duba wani wurin? Babu da yake. To ni ma dai angonmu babu. Bali zalimun, Allah ya ce sai dai mushrikai masu yi ma Allah shirka a nan su ne az-zalimun fi dalalin mubin, suna cikin bata wadda take mene mabayyane. Bayyinu bi ishrakihim, suna cikin bata mabayyaniya ta hanyar shirka da suke yi. Wa antum minhum, kuma akwai wasunku a cikin su. Ai har yanzu ana da mutane da suke ce kansu musulmai, amma ba su daina yin me? Ba su daina yin me? Ba su daina yin shirka ba. Ko bukatan mu ji tsoron Allah. Sani Allah bai cancanta a yi masa shirka ba, bai cancanta a haɗa shi da wani wajen ibada ba. Allah ta'ala ka shiryar da mu. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya fi mana. Tambayoyi har yanzu ba su fara zuwa. Na'am. Wannan bawan Allah Malam Umar Fatika Imam, Allah ta'ala ya masa gafara. Da sauran mamata musulmi Allah ya musu gafara. Inna mu tazo Allah ya sa mu cika da imani. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ya ba su lafiya. Allah ta'ala ka wadata mu wadata mai amfani. Allah kai mana arziki arziki mai amfani. Abinda ya dame mu na tsanani Allah ka kawo mana sauƙi. Ya Allah, bayinka suna azumi, waɗanda ba su da abin da za su ci Allah ka ba su. Waɗanda ba su da abin da za su ci Allah ka ba su. Waɗanda ba su da abin da za su ci Allah ka ba su. Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.